Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 81, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Kuma wannan shine darasinmu na bakwai a wannan shekara. Me Allah ya ce?
Kamar ba mu kai wancan ba. Kamar ba mu kai ma na tanzil.
Ban ji ba.
Na'am.
Wattakhadhu min dunillahi alihatan za mu tashi.
Sun yi kuskuren bugu nan ba su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin Banu Isra'il, mutanen da Allah ya aiko Annabi Isa zuwa gare su, irin abin da ya faru tun haihuwar Annabi Isa da kuma irin yadda suka kasance bayan an aiko shi, abin nufi bayan an haife shi, bayan ba su yarda da cewa shi bawan Allah ba ne kamar yadda ya gaya musu, kuma ba su bi umarnin da ya ba su ba na cewa su ma su bauta wa Allah, amma kar su riƙi wani a matsayin Allah kuma bayan Allah na gaskiya. Domin ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Faqtalafa al-ahzabu min bainihim fawailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim. To a madadin duk wannan Ubangiji ya ce wattakhadhu, sai suka koma suka riƙi alihatan, wasu ababen bauta, min dunillahi, suka saki Allah, wai liyakunu lahum izzan, dan su samu ɗaukaka, dan su samu girma, dan su samu wata buwaya a doron ƙasa. To irin wannan sau da dama yana daga cikin ruɗin da shaiɗan yake wa ɗan adam, cewa idan ka bi abu kaza da kaza da kaza saɓanin wanda Allah ya ce, ai buƙatar kaza ta biya, ai za ka ɗaukaka, ai za ka samu mulki, ai za ka samu kaza. Wanda da wannan ne da yawa daga cikin musulmi a yau suka shiga hanyoyi na tsafi da bin bokaye da tsubbu da makamantan haka. Idan an je wajen boka ana samun biyan buƙata. Ma'ana kamar wannan yana nuna cewa kenan an ba Allah, su a tunaninsu buƙata ba ta biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne mai biyan buƙata. Nan ta ya baka mulki ce, ta ya baka lafiya ce, ta ya baka wata ɗaukaka ce ta duniya. Wani baya ba wani ɗaukaka, wani baya ba wani mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ke ba da mulki. Haka ya ce man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Duk mai neman ɗaukaka ya sani ɗaukaka duka a hannun Allah take. Boka baya ba da ɗaukaka, boka baya ba da lafiya, boka baya ba da mulki. To da haka abin da suke yi ɗin nan kuskure ne, ɗaukar haƙƙin Allah ne a bawa wani. To amma shi Allah da yake mai haƙuri ne kuma mai istidraji ne, wani lokaci sai ka je wajen bokan kuma sai Allah ya biya buƙata. Ba bokan ne ya biya ba, Allah ne ya biya, amma ya ne maka talala ne. Ubangiji maɗaukakin sarki yana so ne ya kama ka da laifi 100%. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Ubangiji yakan yi wa mutum talala dan yayi laifi, ƙarshe kuma ya kama shi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala in ya so sai ka saba masa sai ya biya maka buƙata. To amma a ruɗewar kwakwalwar ɗan adam sai ya ɗauka wannan saɓon ne ya kawo biyan buƙata, wannan bokan ne ya biya buƙata. Alhalin kuma ba haka ba ne, Allah ne subhanahu wata'ala mai biyan buƙata.
Sai nake ganin kamar wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, ba mu karanta ba afara'aita alladhi kafara bi ayatina.
Haka. To mun yi tsallake a karatunmu, za mu tashi ashe aya ta 76 ne, wa yazidullahu allazina hatadaw huda. Na'am. Haka.
ويزيد الله الذين اهتدوا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allah ya ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, lalle waɗanda suka nemi shiriya a wajen Allah shi kuma zai daɗa musu shiriya, ko kuma waɗanda suka shiryu suka bi umarnin da Allah ya yi musu, to shi kuma yayi alƙawarin zai ƙara musu shiriya akan shiryarsu. Ma'ana idan mutum ya kasance yayi imani ko ya musulunta, to Allah sai haɓaka imaninsa daga musulmi sai ya koma mumini. In ya kai mumini kuma daga nan sai Allah ya daɗa haɓaka imaninsa sai ya kai muhsini. To da haka dai har mutum ya je ya tadda Ubangiji ya shiga aljanna. Da haka wannan ayat ta nuna shiriya tana ƙaruwa. To a ƙa'ida duk abin da yake ƙaruwa kuma yana iya mai raguwa. Kuma yadda shiriya take ƙaruwa haka ɓata ma kuma tana mai ƙaruwa. Kuma duk yadda ɓata ta ƙaru to shiriya ta ragu kenan. Kuma duk lokacin da shiriya ta ragu to ɓata ta ƙaru kenan, domin da shiriya da ɓata kishiyoyin juna ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa a ayoyi da yawa da yake nuna cewa lallai shiriya tana ƙaruwa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Alladhina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. To a nan kuma sai ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Ubangiji ya ce wal baqiyatu salihatu, lallai wanzazzun ayyuka na ƙwarai, khairun su ne mafi alkhairi inda rabbika a wajen Ubangijinka, sawaban ta fuskar lada, wa khairun kuma su ne mafi alkhairi maraddan ta fuskar makoma. Abin nufi duk mutumin da ya tsaye wa ayyuka na ƙwarai waɗanda suke amfanar ɗan adam har bayan rayuwarsa, to lallai zai samu lada mai tarin yawa. Sannan kuma idan ya koma zuwa ga Allah bayan ya mutu kenan, zai tadda kyakkyawan sakamako a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Ibn Kathir ya ce walamma zakara ta'ala imdada man huwa fi dalalati, bayan Allah yayi bayanin cewa zai ƙara wa batattu bata tunda hakan suka fi so, fi ma huwa fihi, cikin abin da suke a ciki na batan, wa ziyadatuhu ala ma huwa alaihi, kuma zai ƙara musu ƙarfin gwiwa cikin aikata abin da suke aikatawa na saƙo. To akhbara bi ziyadatil muhtadina hudan, nan ma sai yake ba da labari kan cewa su kuma shiryayyu su ma zai ƙara musu shirya. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, sai karanto ayar da na karanta mana a baya cikin suratul Tauba, sallolin farilla huɗu kafin azhar, huɗu bayan a 12, wanda manzo Allah ya ce duk wanda yayi su kullun ko yake yin su kullun, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Waɗansu malaman suka ce baqiyatu salihat shine sadaqatun jariya, abubuwan da mutum yake yi wanda al'umma za su daɗe suna amfana na sadaka har bayan rayuwarsa, kamar ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka gina rijiyar burtsatsai wadda mutane za su rinka shan ruwa, ko ka gina hanya, ko ka gina kwalbati a inda ake buƙata, ko ka gina gidan marayu, ko ka je ka gyara makabarta, ko ka shuka bishiyoyi a inda ake da buƙata mutane su rinka samun inuwa, ko dai dukkanin wani abu wanda yake amsa sunan sadaqatun jariya, ayyuka na alkhairi da mutum zai ci gaba da samun ladan su har bayan rasuwarsa. Domin ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. In dan adam ya mutu ayyukansa na lada suna tsayawa, ana daina bashi lada, illa min thalathin, sai abubuwa guda uku ne kadai zai ci gaba da samun ladan su. Abu na farko sai annabi ya ce ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ka koyar ko na addini ko na rayuwa ko na sana'a, wanda har bayan rayuwarka ake ci gaba da amfana da ilimin. Ka koya wani karatu, kila suratul Fatiha wacce da ita yake yin sallah, to har bayan rayuwarka in dai yayi sallah ya karanta wannan Fatihar sai Allah ya baka lada. Ko shi ma ya je ya koyar, to ladan ya daɗa haɓaka. To sannan ko ka koya masa wani ilimi na zamani wanda zai samu sana'a ya dogara da kansa da shi, ko kuma ka koya masa wata sana'a wadda yake dogaro da kansa da ita, yana ciyar da iyalansa har bayan rayuwarka yana ci gaba da yin wannan sana'ar, yana samun rufin asiri. An gane ko? To sannan abu na biyu manzo Allah ya ce Aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuma kayi tarbiyyar wani ɗa naka nagari da ka haifa, wanda bayan ka mutu shi kuma yake maka addu'a, kuma yake wa mutane alkhairi, in yayi su ce Allah ya iyayen ladan kai mahaifi da kai ka haife shi kuma kai kai masa tarbiyya, sai ladan ya zo ya tadda kai kana kabarinka. To sannan sadaqatun jariya, ko kuma wata sadaka wanda ladan take ci gaba da gudana, ma'ana mutane suke ci gaba da amfana da ita har bayan rayuwarka. To yin irin waɗannan abubuwa ba ƙaramin alheri ba ne, amma da yawa daga cikin mutane hankalinsu baya kai. To shine Allah yake jan hankalinmu akan haka. Wal baqiyatu salihatu, kusan wanzazzun ayyuka na alkhairi wanda har bayan rayuwar mutum zai ci gaba da cin moriyarsu, khairun alheri ne inda rabbik, wanda mutum zai je tara a wajen Ubangiji, wa khairu thawaban ta fuskar lada, wa khairun maradda, kuma su suke sa mutum ya samu kyakkyawar makoma. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, waye daga cikin ku yafi son dukiyar magadansa akan dukiyarsa? Saboda da yawan mutane sun fi son su mutu su bar kuɗi a account a madadin su gina ayyukan alkhairi. To shine annabi yake tambaye sahabbai, waye fi son dukiyar magada akan tasa? Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, waye ko zai fi son dukiyar magada akan tasa ta kansa? Eh, a ɗabi'a duk ɗan adam ya fi son nasa akan na wani. To amma kuma aikinmu yana nuna ba haka ba. To shine sai annabi ya mana bayani dalla dalla, ya ce ai kuɗin da kuke mutuwa ku bari ai na magada ne, amma abin da kuka kashe kuka yi aikin alheri da su kuna raye, wannan su ne naku. To amma za ka ga mutum ya tara kuɗi da yawa, amma bai taɓa gina masallaci ba, bai taɓa gina wata makaranta ba, bai taɓa haƙa wata rijiyar burtsatsai ba, bai taɓa zuwa an yi ya gina makabarta ko ya ba da filin da za a yi makabarta ko ya gyara ta, ya yi fensin ɗinta, ya mata katanga ba, wanda za ku ga ga makabartu nan da yawa a yankunanmu na arewa, amma a buɗe suke. Yau makabartu sun zama wajaje marasa alfarma, wajen da kai ne shi ne makwancinka na ƙarshe a rayuwarka. Ko a ina ka rayu a duniya, mu ɗauka ka rayu a Ingila, ka rayu a Faransa, ka ma rayu a koma ina ne, amma dai ƙarshe wannan makabartar ita ce gidanka na ƙarshe, shine last destination ɗinka. To amma ba ma ba su kulawa, sai ka je ka tarar makabarta ta zama bola, wani lokaci shara ake zubarwa, kai wani lokaci makabarta ta zama wajen da yara suke haurawa su yi shaye-shaye, su sha kayan zuciya ta kai wasu makabartun har za ka ga ana shiga da mata banza tsakanin kabari da kabari a kwanta da mace a yi fasikanci. Duk wannan yana faruwa a arewacin mu, ba kuma ya ja ba saboda ba mu ɗauki makabartu da mahimmanci mun kula da su ba, mun gyara su, mun gina su, wanda wannan kuma alkhairi ne a gare mu. Amma abin da ake so shine mutum ya yi wa kansa da kansa aikin alkhairi, ba wai sai ka mutu ka rinka ahadakumul mautu fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ku ciyar daga dukiyar da muka ba ku tun kafin mutuwa ta zo muku, ku zo kuna magiya kuna Allah ƙara mun minti balun, kuma Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. To musamman ma kuma iyaye mata, sau da dama an bar su a baya. Zaka ga in ana maganar sadaka sai ka ji namiji 10 ya yi sadaka kan ka ji mace ɗaya ta yi sadaka. Suna da nauyin yin sadaka, sun ɗauka sadaka kamar na maza ne, sun ɗauka duk wani aikin alkhairi da ake da dukiya kawai maza ke yi. A'a, ba haka ba ne hajiya. Yadda namiji yake neman aljanna haka kike neman aljanna. Yadda Allah yake ba namiji lada cikakke in yayi aikin alheri, haka ke ma za a baki cikakke, kakki mai da kanki baya. Ubangiji ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi namiji da mace, Allah baya rage wa kowa lada. Ba a cewa tunda mace ce ta yi a bata rabi, ba kamar rabon gado ba ne, in namiji ne a bashi biyu, ba haka ba ne ba. Idan namiji ya yi sallah yadda za a bashi cikakken lada mai sallah, haka mace za a bashi cikakken lada na mai sallah. In namiji ya yi sadaka haka za a bashi cikakken lada na mai sadaka, in dai yayi da ikhlasi. Haka in mace ta yi haka za a bata cikakken ladanta. Kar ku yadda a rinka barin ku a baya a baya. Yadda akan samu ɗaiɗaikun mata masu ƙwazo, amma dai ba a fiye samu ba. Wata macen in ta zabura ta yi ƙoƙari sai ta yi abin da kuma mazan da yawa ba za su iya ba. To da haka dai kada lokacin da ake maganar sadaka, zakka, Taimakon gajiyayyu, taimakon marayu, gina masallaci, gina makaranta, haƙa rijiyar burtsatsai, kada iyaye mata su rinka ɗauka ai wannan maza ya shafa. A'a, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamula minar rijali kathir, da yawan maza sun ciri tuta, da yawan maza sun samu lambar yabo, sun yi ayyukan alkhairi da yawa, amma walam yakmul minan nisa, kaɗan ne daga cikin mata suka samu wannan.
ولهن مثل.
Sai manzo Allah ya ce sai irin suna na Khadija, irin suna na Maryam, irin suna na Asiya, irin suna na Aisha. To ya kamata mata irin na wannan lokaci su ma su koyi da irin wa'ancan mata magabata. Allah ya sa a dace. Sai Allah ya ce
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina, shin yanzu baka ganin wanda ya kafirce wa ayoyinmu? Wakala kuma duk da haka yake cewa la'uta yanna, wallahi sai an bani malan dukiya wa wanda da yaya. Suna saba wa Allah kuma suna yi wa Allah alwashi. Mutum yana kafircewa Allah, yana saba wa Allah, kuma yana wallahi sai Allah ya yi mun. To wannan alama ce ta raini, alama ce ta rashin kunya. Allah ba a yi masa haka. Shi Allah ana samun abin wajensa ne ta hanyar yi masa biyayya. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus nafasa fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastawfiya rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa alamu anna ma 'inda Allah la yunalu bil haram. Malaika Jibril ya zo yayi mun rada, ya ce mun ba wata rai da za ta mutu sai ta cika kwanakin da aka ɗiba mata a duniya, kuma sai ta karɓi dukkanin arzikin da Allah ya tanadan mata za ta samu a duniya. Ba wani ɗan adam da yake mutuwa ya bar arzikinsa, ba wani ɗan adam da yake mutuwa kwanakinsa ba su kai ba, a'a. To shine sai manzo Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata a wajen neman arziki, kar ku rinka yin ciwa-ciwa ko hayaniya ko yaki haram yaki halal ko 419 ko yahu yahu, a'a. Wa alamu, ku sani annama inda Allah, arzikin Allah la yunalu bil haram, ba a samun sa ta haram. Ba sai ka saba wa Allah za ka yi kuɗi ba, kana cikin biyayya ga Allah arzikinka zai zo ya same ka. To amma za ka ga akwai da yawan mutanen da suka canfa sai an saki hanya ake arziki, har za ka ji suna cewa sai an tsokani Allah buƙata za ta biya. Kila sai yana shan jini, sai yana secret society, kila sai yana damfara, kila sai yana kaza, shi a tunaninsa sannan da haka zai samu kuɗi. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa ba ka abin da kai mamakin ɗabi'a, kai mamakin hali irin nasu, kai mamakin tunani irin nasu, da shedan ya riya musu cewa wai sai suna saba wa Allah za su samu kuɗi, sai suna saba wa Allah in 'yan siyasa ne sannan za a ci zaɓe, sai ana bin bokaye, sai ana kaza, sai ana kaza, sannan za a samu ɗaukakar duniya. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala kamar yana nuna mana cewa ba haka ba ne. Saɓon Allah baya sa ka samu kuɗi. In kuma kaga kana saba wa Allah ka samu kuɗi, to istidraji yake maka, ma'ana ta lalame kamar saki. Wa umli lahum inna kaydi matin. To haka nan saɓon Allah baya sa ka samu haihuwa. Idan mace ce ta rasa haihuwa ko namiji ya rasa haihuwa, kar a je wajen boka. Boka baya ba da ɗa, Allah ne ke ba da ɗa. Kuma Allah ya hana ki haihuwa ba wai baya son ki ba ne ba, ko ya hana ka haihuwa ba wai baya son ka ba ne ba. Domin in ka fassara haka ka ɗauka haka ne, to kamar kana cewa annabawa akwai wanda Allah baya so, tunda a cikin su akwai wanda Allah bai ba su haihuwa ba da farko, amma daga baya Allah madaukakin sarki ya yaye musu ya ba su. Saboda me? Saboda sun bi hanyar da ta dace wajen nema. To abin da ake so kai ma in Allah ya jarabce ka da irin wannan, kana neman haihuwa baka samu ba, kana neman kuɗi baka samu ba, to sai ka dawo ka bi hanyar da Allah ya ce. Manzo Allah ya ce sau da dama abin da yake sa kuke rasa wani abu zunubin ku ne. Da za ku yawaita istighfari ku tuba da gaske, to duk abin da kuka roki Allah sai ya baku. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To shine Allah ya ce attala al-ghaiba, shin yanzu shi mai wannan tunani ya leko gaibu ne? Ma'ana ya leko lauhil mahfuz ne inda Allah yake rubuta abu. An Khabbab ibn al-Arat, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi daga sahabi Khabbab dan Arati, Allah ya kara masa yadda. Khabbab ya ce kuntu rajulan qainan, na kasance ni mutum ne mai sana'ar kira, kira ta bakin ƙarfe, ma'ana makerin babbako kenan. Wa kana li 'ala al-As ibn Wa'il dainun, to sai zama ina bin Asu dan Wa'ilu, ɗaya daga cikin kafiran Makka, ina bin sa bashi. Fa ataituhu ataqadahu minhu, sai naje ina neman ya biya ni bashi na. Fa qala, sai ce da ni la wallahi, na rantse da Allah ba zan biya ka ba, la aqdika hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba zan biya ka bashin ka ba sai ka yi ridda, sai ka kafirce wa Muhammadu, ka bar addinin sa. Khabbab ya ce fa qultu, sai nace da shi wallahi la akfuru bi Muhammadin hatta tamuta thumma tub'atha. Yace na rantse da Allah ni kuma bazan yi ridda ba, bazan kafirce wa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai in ka mutu ka dawo. Ma'ana dai abin ba zai yi ba, sai dai in kai zuciya ka mutu kuma in ga ka tashi, to wannan ne zai sa in yadda in kafirce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Khabbab ya ce fa inni idza mutu, qala sai ya ce kai shi wa As ibn Wa'il din ya ce fa inni idza mutu thumma bu'istu, to ai ni ko na mutun na tashin, ji ita ni wali thamma malu wa waladu, kuma in na sake dawowa zaka sake ganin ina da kuɗi, to kuma idan hakan ta faru ka zo min fa ataituka, zan biya ka bashin ka a wannan lokacin. Ma'ana yana cin alwashin shi ko ya mutu ya dawo rayuwarsa ba za ta canja ba. Wannan yana daga cikin aƙidun kafirai har ila yau, suna ganin yadda suka rayu a duniya haka za su rayu ne a lahira. Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Suna kafirci kuma suna jin yadda suka rayu a duniya suna da kuɗi, yadda suka rayu a duniya suna da ɗaukaka da isa, in an je lahira ma su ne maɗaukaka, su ne isassu. To wannan ma kuskure ne ƙwarai da gaske. Ba ko abin da mutum bai sani ba. Sannan na biyu akwai zuga kai ta fuskar yi wa Allah Maɗaukakin sarki tsageranci da rashin kunya. To da haka Ubangiji ya ce sau da dama mutum zai kasance a duniya mawadaci amma a lahira kuma matalauci. Domin idan ya rayu a duniya mawadaci kuma bai yi imani ba, to tabbas a lahira wannan wadatar talauci za ta zame masa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya yana mamaki ko yana nuna mana cewa mu yi mamaki da halayya irin ta waɗannan. Mutum ya kafircewa Allah kuma ya rinka cika baki cewa shi sai Allah ya masa kaza, shi sai Allah ya masa kaza. To kuma wannan ɗabi'a duk da cewa asalin ta kafirai ke yin ta, amma za ka samu akwai masu tuciyar musulmi ne yau amma suna da wannan. Mutum zai ce maka in an je lahira shehuwa na zai yi kaza, shehuwa na zai yi kaza, wallahi ɗan ɗariƙa kaza in ya je lahira sai ya shiga aljanna. Kawai ka mutu kana ɗariƙa wance, amma an je lahira ko Allah ya ce a'a sai sun kai ka aljanna, wal iyazu billah. Amma a duniya ko mun sallaka ko mun musuluncinka in dai baka ɗariƙarsa, don an je lahira ko Allah ya ce zaka shiga aljanna sai sun yi zanga-zanga. To kaga wannan me bambancin wannan maganganun da wannan abin da kafirai suka faɗa a jiya da shekaran jiya? Duk ɗaya ne, kawai masu faɗan ne suka bambanta, amma magana duk ɗaya ce. To da haka Ubangiji ya ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Ubangiji ya ce wa narithuhu ma yaqulu, za mu tattara masa duk abin da ya faɗa na miyagun da suke nuna rashin ladabi ga Allah da kafirci. Wa ya'tina fardan, kuma zai zo mana shi kadai ba tare da 'yan rakiya ba, ba tare da mataimaka ba. Da Allah ya ce attala al-ghaiba, shin ya tsinkayi gaibi ne? Malamai suka ce wannan inkari ne an hadal qa'il, ma'ana faru gobe ta duniya ko gobe ta lahira sai in yana da ilimin gaibu. To shi ko ilimin gaibu ba mai shi sai Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
Allah kadai shine masanin gaibu. Wa yunazzilu al-ghaitha, shi yake saukar da ruwan sama, kuma ya san adadin ruwan da yake saukarwa, kuma ya san inda duk ruwan yake shiga idan ya saukar. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah shi ciki a farko farko lokacin da cikin bai kai a yi tsakanin ba, to Allah shi kaɗai ya san me ke cikin a lokacin. Domin ciki idan ya girma ya kai wani Munzali, ya kai wani limit, to a lokacin ne likitoci suke iya sani, su kuma suna sani ne ta hanyar na'ura. Amma shi ku Allah tun ranar da cikin ya shiga jikin mace, Ubangiji ya san menene. Idan mace ce ya sani, in namiji ne ya sani, in zai rayu ya sani, in ba zai rayu ba ma ya sani. Da haka shi Allah iliminsa ya bambanta da na wanda ba shi ba. Shine wa ya'lamu ma fil arham, yana sanar da abin da ke cikin mahaifa bai zama mutum ba. Ubangiji madaukakin sarki ce wa ma tadri nafsun ma za ta ksibu gadan, ba wata rai da ta san me za ta tarar gobe kiyama ko me zai faru gobe ta duniya. Yau muna Asabar, ba wanda ya isa ya ce gobe Lahadi yanzu kaza da kaza ke faruwa, sai dai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina za ta mutu. Ko da an haife ka a gari kaza, ka rayu a gari kaza, amma baka da garantin a nan za ka mutu. Domin sau da dama akan haife ka a waje, ka rayu a wajen, amma ajali kuma sai canja ka, sai kai ka wani waje, kana zuwa can sai ka mutu. To ashe duk wannan ilimi ne da Allah madaukakin sarki kadai ke da shi, banda shi babu mai shi subhanahu wataala. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi a wani lafazin na Imam al-Bukhari, hadisin dai shi wancan sahabi Khabbab ibn al-Aratti yake cewa kuntu qainan bi Makkah fa amiltu lil As ibn Wa'il sayfan fajitu ataqadahu fa dhakara al-hadith. Na kasance mai sana'ar kira ta babbaku, sai ne wa Asu dan Wa'ilu takobi, sai na zo ina neman ya biya ni kuɗi na, da ka sai ya faru kamar yadda ruwaya ta gabata. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa namuddu lahu min al-azabi maddan, ko da ya ce kalla kai kalla harfu rada'in lima qablahu, kalla tana nufin ahir, domin harafi ne da ake amfani da shi wajen tsawatarwa dangane da maganar da ta gabata. To sannan da Allah ya ce wa namuddu lahu min al'azabi maddan, ay fi daril akhirati ala qawlihi dhalika wa kufrihi billahi, za mu azaba bisa ga wannan magana da ya faɗa da kuma kafircewa Allah da ya yi a duniya. To sannan ya ce wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina fardan, za mu tattara masa duk abin da ya aikata har maganganunsa a ranar lahira, kuma zai zo mana shi kaɗai. To wannan ayat tana daga cikin dalilan da suke nuna mutum za a yi masa hisabi har akan maganganunsa, ba wai sai ayyukansa ba. Magana ma da kake gani, duk maganar da kake yi Allah yana rubutawa, mala'iku suna rubutawa, kuma za a yi maka hisabi a kai. Ubangiji ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wata magana da dan adam zai faɗa face mala'iku suna rubuta mana. To hatta sahabbai wasu daga ciki da farko ba su fahimci cewa a hisabin lahira har da maganganu ba, sun ɗauka kawai sai aiki. To shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Mu'azu dan Jabal bayani akan abubuwa wanda ya kamata mutum yayi na alkhairi, was-sadaqatu burhanun was-salatu nurun wa kaza wa kaza. A ƙarshe sai manzo Allah ya ce afala adulluka ala malaki zalika kullihi, kana so in nuna maka abin da in ka kiyaye shi ka mallaki duk waɗannan ayyukan na alkhairi, ma'ana in ka yi su zaka ci moriyarsu. Domin sau da dama mutum sai ya daɗe yana aikin alheri, kalma ɗaya da zai yi ta magana sai ta rusa masa duk ayyukan da ya yi, ya zama bai amfana da su ba. In sadaka ce sai ki ɗau tsawon lokaci kina sadaka, rana ɗaya da kika yi gori duk ladan ya tafi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, ya ku waɗanda suka yi imani kar ku lalata sadakar ku da gori ko wata cutarwa. To shine manzo Allah bayan ya ce mana sadaka tana da kaza, sallah tana kaza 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 yana da kaza, sai ce to in gaya maka abin da in ka kiyaye shi, in kai sadakar zaka amfana da ita, in kai sallah ma zaka amfana da ita, ma'ana ba za ka rusa kayanka da kanka ba. Sai Mu'azu ya ce eh ya ma'aikin Allah nuna mun. Sai annabi ya kama harshensa ya nuna wa Mu'azu ya ce kuffa alaika haza, ka iya wannan, ma'ana ka iya bakinka, ka san maganganun da kake faɗa. To sai Mu'azu ya ce ya Rasulullah a inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi, ya ma'aikin Allah yanzu hatta maganganun da muke yi za a kama mu da laifin faɗar su.
Ma'ana shi Mu'azu bai ɗauka cewa idan mutum ya magana Allah yana rubutawa kuma za a yi masa hisabi a kanta ba. To shine take sai aya ta sauka, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ubangiji ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne muke rayar da matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma muke rubuta duk abin da mutane suka aiwatar, sawa'an na magana ne ko na aiki, wa atharahum, kai hatta taƙin tafiyarsu, duk inda ka taka ka je ana rubuta wannan tafiyar da kai, in wajen alkhairi ne a baka lada, in wajen sharri ne a baka zunubi. Ubangiji ya ce wa kulla shay'in, komai da ka sani, a hasainahu, mun tattara shi, fi imamin mubin, a cikin babban littafi. To da haka wannan sai nuna cewa maganganu ma na ɗan adam ana yi masa hisabi a kansu. Shi yasa annabi ya ce sau da dama mutum zai faɗi kalma ƙwaya ɗaya wacce za ta jawo masa yardar Allah, a sanadiyyarta sai Allah ya sa shi a aljanna. Kuma haka sau da dama mutum sai ya faɗi kalma ɗaya da za ta jawo masa fushin Allah, sanadiyyarta sai Allah ya sa shi a wuta ya shekara 70. To da haka Allah ya ce wa narithuhu ma yaqulu, duk abin da yake aikatawa to haƙiƙa za mu tattara masa kayansa, mu gadar masa da su a gobe kiyama. Fardan kuma zai zo mana shi kadai, kamar yadda ka zo duniya kai kadai haka zaka koma wajen Allah kai kadai. An gane ko? Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum, zo mana ɗaiɗaiku irin yadda muka halicce ku a karan farko. Allah ya ce bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Wasu daga cikin ku sun riƙe cewa babu wannan alƙawarin da muka yi na haɗuwa, ba gaske ba ne, ba zai faru ba, ma'ana tashin alkiyama kenan. Sai Allah ya ce
واتخذوا من
ce musu, ma'ana za su yi musu tawaye, za su barranta da su a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin idan Allah ya tashi alkiyama za a zo da bokaye da masu biye wa bokaye, za a zo da gumaka da masu bautar gumaka, za a zo da duk wanda kake jin shi yake yi ma, kamar yadda Allah ya ce wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. In an tashi alkiyama an tattara mutane, to shugabannin bata za su zame wa mabiyansu makiya, za su neneniya a gaban Allah. Yana ai ba ni na saka ba, shi kuma yana to ai kai na bi, to ni na ce ka bi ni. Ubangiji madaukakin sarki ce istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ubangiji ya ce wa yakununa alaihim diddan, kuma za su zame musu makiya, ma'ana kiyayya su a wannan ranar za ta bayyana. Al-akhillau yawma ba'din aduwwun illa al-muttaqin. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana wannan ne don mu sani cewa babu mai yi sai Allah, ba wanda yake ɗaukakawa sai Allah, ba wanda yake ba da arziki sai Allah, ba wanda ke ba da wadata sai Allah, ba wanda ke biyan buƙata sai Allah. Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala anil kuffari al mushrikin bi rabbihim. Allah yana ba da labari ne game da halin kafirai masu yi wa ubangijinsu shirka, annahu muttakhadhu min dunihi aliha, cewa sun riki iyayen giji masu biyan buƙata koma bayan Allah, litakuna lahum tilkal dhannu fihi, za su zame musu makiya sabanin abin da suka yi zato tattare da su. To sai kawo ayoyin da muka karanta wanda duk suke nuna haka cikin Alqur'ani. Wa qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak ibn Mazahim ya ce wa yakununa alaihim na sako kake kana daɗi. Sai Allah ya ce alam tara.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين.
Kuma wannan zigar ta shedanu Allah ya ce mu muka ba da Allah, to sai Allah madaukakin sarki ya taimaka masa da mala'ikun shari'a, sai su rinka umartarsa da kyawawan aiki, kuma suna sanya masa ƙarfin gwiwa idan zai yi. To duk wanda kuma ya shari'a ya zuciya, to shi kuma Allah sai ya bashi da shedanu, sai su ma su rinka ingiza ƙeyarsa, su rinka ziga shi, su rinka sa masa ƙarfin gwiwa. Abin nufi shi dai Allah duk abin da bawa ya zaɓa yake so to yana taimakon sa akai. To kaga kenan idan kana son kanka da arziki kuma kana da rabo, to sai ka zaɓa ayyukan da'a. Idan ka zaɓa ayyukan to.
Da haka wannan shine yake nuna mana irin ƙaunar da Allah madaukakin da kuma irin yadda rayuwa take gudana a duniya. Duk wanda ya nemi hanyar shari'a to Allah zai sauƙaƙa masa ita, duk kuma wanda ya zaɓi hanyar bata to Allah madaukakin sarki zai bashi wannan bata bashi da fuskarsa. Kala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha ya ce daga Abdullahi dan Abbas ya ce tughwihim igwa'an, shedanu suke rudan mutane matuƙar ruda. Da Allah ya ce ta'uzzuhum azzan, suna fusgar su fusga, abin nufi suna rudar da su matuƙar rudarwa. Wa qala al-Awfi, Imam al-Awfi ya faɗa shi ma dai daga Abdullahi dan Abbas ya ce tuharriduhum ala Muhammadin wa ashabihi, cikin batarwar da suke musu har suna zuga su game da Annabi Muhammadu da sahabbansa. Duk mutumin da kaga yana farwa Annabi, yana farwa sahabbai, to shedanu ke ingizo shi, shedanu ke zugo shi. Wa qala Qatada, Imam Qatada ya ce tuz'ijuhum iz'ajan ila ma'asillahi, suna zabura su matuƙar zabura zuwa ga ayyukan sabo. Duk mutumin da kaga yana zabura, yana sauri, yana hanzari wajen ya je ya sabo, to shedanu ke sa shi. Ubangiji kuma shi ya ba wa shedanin ikon su yi haka, domin babu wani wanda yake iya yin wani abu in ba da yardar Allah ba. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi Kar kai gaggawar son kaga sun halaka ko kaga sun mutu. Abin nufi duk lokacin da wani yake aikata sako, sau da dama za ka ga kai kana Allah Allah wannan mutumin ma ya mutu, Allah Allah kake ma Allah ya halakar da shi. To Allah ya ce a kar kai masa gaggawa, bi shi a sannu. Idan Allah ya kaddara rabon akan batan zai mutu, to ba makawa sai ya mutu akan batan. Da haka yi masa fatan ya mutu yanzu ma duk bai da amfani. Idan kuma Allah bai kaddara akan batan zai mutu ba, to kuma sai kaga Allah ya canja shi. To da haka dai fala ta'jal alaihim, kada kai musu gaggawa, bi su a sannu a sannu. Ibn Kasir ya ce ai la ta'jal ya Muhammad ala haula'i fi wuqu'il azabi bihim, kar kai musu addu'a ta gaggawa ya kai wannan fiyayyen annabi dan azaba ta sauka akan su. A'a, Ubangiji ya ce inna ma na'uddu lahum addan, hakika muna tara su ne matuƙar tarawa, ma'ana duk abin da suke na ayyukan zunubi muna tattara musu kayan su, kuma so muke su tara da yawa dan su je su samu mummunan sakamako kuma su samu azaba mai tarin yawa. Da haka Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce wala amma ya'malu adh-dhalimun inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Karka ɗauka cewa Allah ya rabkana ne ga buran abin da azzalimai suke aikatawa. Wani lokaci zaka ga mutum yana aikata sabo kuma Allah ya yi masa tsawon rai, yana aikata sabo kuma Allah yana ta bashi abin da yake so a duniya, ga lafiyar jiki, ga wadata, ga yawan ƴaƴa. To ka sani irin wannan Allah ya nemi musu talala ne. Shine Allah madaukakin sarki ce wa umli lahum inna kaydi matin famahilil kafirina amhilhum ruwaida ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Da haka Allah madaukakin sarki ce ka bi su a sannu, tara su nake yi ba gagara ta suka yi ba, jiran lokaci nake da na ɗiba musu, lokacin da idan yayi na su kuma su ƙwace. Amma zadu ithman wa lahum azabun muhin. Haka nan kuma ya ce numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila azabin ghalib. Ay as-sinina wash-shuhura wal ayyama was-sa'at, muna tara musu ne matuƙar tarawa, tsawon shekaru, tsawon watanni, tsawon kwanaki da tsawon awoyi. Da haka muna tara su, duk abin da suke yi muna tarawa da yawa don su zo su samu azaba da sakamako mai gwabi. Sai Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Kamar mai tambaya ya tambayi Allah, to wani lokaci ne wannan tarin da ake musu zai ƙare? Sai Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina, ranar da za mu tashi masu tsoron Allah mu tattara su idan rahmani zuwa ga Allah Ubangiji mai rahma, wafdan akan abin hawa na isa.
Ma'ana shi mumini bayan an yi busa ta biyu, wacce ita ce busar tashin alkiyama ta fitowa daga kaburbura, zai fito daga kabarinsa cikin karamci, cikin girmamawa, kuma za a ba shi abin hawan da zai hau ya kai shi filin tashin alkiyama. To a wannan ranar ne su kuma kafirai ko masu aikata muggan laifuffuka idan su zai raina fata. Su ranar ba ta da daɗi a gare su, shi kuma mumini ranar tana da daɗi a gare shi. Shine Allah ya yawmun asirun alal kafirin ghayr yasir. Rana ce mai wuya domin ba ta da sauƙi a wajen kafirai. To amma a wajen mai imani ita ce ranar da tafi kowace rana farin ciki a gare shi, kuma ita ce ranar da tafi kowace rana karamci da zai gani a rayuwarsa. Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala an awliya'il muttaqin. Ubangiji mai girma da buwaya yana ba da labari game da waliyansa masu tsoron Allah, allazina khafuhu fid darid dunya, wanda suka ji tsoron Allah kuma suka kiyaye dokokin Allah a rayuwarsu ta duniya, wattaba'u rusulahu, kuma suka bi manzannin Allah, wa saddaquhum, suka gaskata su, fima akhbaruhum, cikin abin da suka ba su labari na alkiyama da abubuwan da za su faru na mutuwa da kwanciyar kabari da tashi. Wa ata'uhum, kuma suka yi wa manzanni biyayya, fima amaruhum bihi, cikin abin da suka umarce su da shi na addini. Wantahu, kuma suka hannu amma anhu zajaruhum, daga abin da suka tsawatar musu. Annahum, cewa su masu irin wannan halayya ta imani, yuhsharu yahshuruhum yawmal qiyamati, Allah zai tashe su a ranar tashin alkiyama wafdan ilaihi, suna tahowa cikin alfarma zuwa ga Allah. Ibn Kasir ya ce wal wafdu, abin da kalmar wafdu take nufi, humul qadimuna rukbanan, su ne masu tahowa akan abin hawa ba akan kafafuwansu ba. Sai ce wa minhu wufud, daga nan ne aka samu kalmar al-wufud. Wal wafdu shine al-qadimu ar-rakibu. Sai ce wa rukubuhum, kuma hawan da za su yi su muminai a wannan rana bayan sun fito daga kaburbura, ala najaiba min nurin, bisa ga kyawawan ababen hawa na haske, min marakibid daril akhirati, irin ababen hawa na lahira ba na duniya ba. Ba wai abin hawa irin na duniya ba, kace mota ko kace doki ko kace a'a, ba wannan ba, irin abin hawa na lahira. Ibn Kasir ya ce wa hum qadimuna ala khairi mawfudin ilayhi, kuma za su tunkaro zuwa ga fiyayyen wanda ake tunkarowa zuwa gare shi, shine Allah. Ila dari karamatihi, za su je gidan karamcin Allah shine aljanna, wa ridwanihi, kuma za su samu yaddar Allah. Sai ce wa ammal mujrimuna, su fa kafirai, almukaththibuna, masu karyatawa, li rusuli, ga manzanni, almukhalifuna lahum, wanda suka saba wa manzanni, fa innahum yusaquna unufan, su kuma za a fusgo su da ƙarfin tuwo, ilan nari, zuwa wutar jahannama, wirdan ai itashan, suna cike da kishirwa, za a koro su a guje. Da haka haka za su zo gefen wutar jahannama kuma ga kishirwa ta dame su. Qala hu Ata, wannan magana Ata wa dan Abu Rabah ne faɗa, Mujahid da Mujahid, wal Hasan da Hasan al-Basri, wa Qatada da Qatada, wa ghairu wahid, da sama da mutum ɗaya cikin magabata. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi a cikin littafinsa na tafsiri daga Amru dan Qaisul Mala'i, daga Ibn Marzuqin, ya ce yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wabdan. Qala Ibn Marzuqin ya ce yastaqbilu al-mu'mina inda khurujihi min qabrihi ahsanu suratin ra'aha. Mumini idan ya fito daga kabarinsa zai ga wata kyakkyawar halitta ta fuskanto shi, mai kyawun gani, mai kyawun kamanni, wa atyabi harihan, kuma mai daɗin ƙanshin turare, ƙanshin turaren da bai taɓa jin irinsa ba. Fa yaqulu, sai mumini ya ce, man anta, kai fa wannan halitta waye kai? Fa yaqulu, sai halittar ya ce da shi, amma ta'arifuni, baka gane ni ba? Fa yaqulu, sai mumini ya ce, la wallahi ban gane ka ba, illa anna Allah qad tayyaba rihaka wa hassana wajhaka, kawai dai Allah ya kyautata kanshinka, gashi kana kanshi mai daɗi, kuma ya kyautata fuskarka, gashi kana da kyakkyawar kama, amma ban gane ka ba. Fa yaqulu, sai wannan halitta ta ce da mumini, ana amaluka salihu, ni ne aikinka na gari da ka rayu a duniya kana aikatawa. Wa hakaza kunta fi dunya hasanal amali tayyibahu, Haka ka zama a duniya mai kyakkyawan aiki, mai daddaɗan ƙanshi ta fuskar ayyukan alkhairi. Sai ce faqala ma rakibtuka fid dunya, ita wannan halittar za ta ce da mumini, ni kai ma haka ne ta hawanka a duniya. A duniya kana aikata ni baka jin daɗi, kana jin nauyi, amma haka ka daure ka jure, to kamar ni ne na ta hawanka a duniya. Da haka fa halumma irkabni, kai ma yau zo ka rama hawan, zo ka hauni. Fa yarkabuhu, sai mumini ya zo ya hau bayan wannan halitta. Da haka fa zalika qawluhu, wannan shine ma'anar faɗin Allah, yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. To da haka wannan tun daga nan mutum zai gane bambancin tsakanin mumini da kuma wanda yake ba mumini ba. Mumini komai nasa daga lokacin mutuwarsa farin ciki da jin daɗi da karamci zai yi ta gani. Shi kuma wanda ba mumini ba, kafiri ko kuma mai aikata sabo, ko da yana tutiyar shi musulmi ne, shi kuma tun daga wajen mutuwa zai rinka ganin abubuwa na kaskanci da kulakanci da koma baya. Shi yasa Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, yan wuta da yan aljanna ba za su taɓa zama ɗaya ba. Am hasibal ladhina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Tsammanin masu aikata miyagun ayyuka za mu bar su daidai da daidai da su da muminan ƙwarai masu kyawawan ayyuka a rayuwa da mutuwa? Ubangiji ya ce haka ba za ta taɓa yiwa ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar? Al jawabu la. Abin nufi dai, in kana so ka gamu da kyakkyawan sakamako, ka gamu da karamcin Ubangiji, ka gamu da natsuwa a rayuwar duniya, ka ga karamci a rayuwar lahira, to ka bi Allah. Amma matuƙar kana so ka ga sabanin haka, to ka yi abin da kake so. Duk kuma wanda ya yi abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan, su kuma kafirai za mu ta sake su zuwa wutar jahannama a guje, suna cike da kishirwa, kuma ba za a saurara musu ba. Sai Allah ya ce la yamlikuna shafa'a.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce wa qalu, kuma sun ce ittakhadha ar-rahman walada. Ala yamlikuna shafa'ata, kai la yamlikuna shafa'a, ba za su samu ceto ba, su suwa? Su kafirai. Daidai da faɗin Allah fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, da kuma faɗin Allah fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Ma'ana shi kafiri duk maganar ceto da ake a lahira to ban da shi a ciki. To kaga bata wa ɗan adam rai, ya ji ba daɗi, yana cikin kunci, ya kamata a tausaya masa, amma kuma a ƙi tausaya masa. Ya same ka wanda kai ka jawo kanka, kana buƙatar mutane. Su kafirai ba su da wanda zai cece su, kwata-kwata ba za a cece su ba. Kama yushfa'u ko kama yashfa'u almu'minuna ba'dhum ba'dan, kamar yadda mu'mine shashin su zai ceci shashi, amma su kafirai ba haka ba ne ba. To sannan da ya ce illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, ya ce hadha istisna'un munqati'un, wannan togaciya ce wacce take ba ta da alaka da maganar da ta wuce a baya. Bi ma'ana, ma'anar zancen, lakin man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai dai wanda ya riƙe alkawari da Allah kuma ya cika alkawarin, to wannan shine za a cece shi. To me alkawarin da ake riƙa da Allah wanda yake sa a ceci mutum? Ma'ana ba kawai furucin la ilaha illallah ba, a sai ka kiyaye abin da la ilaha illallah ta ce a kiyaye, sai ka bi duk umarnin da ta ce a bi, kuma sai ka hannu daga dukkan abin da ta yi hani. Qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas, Ali dan Abi Talha ya faɗa daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce al-ahdu shahadatu an la ilaha illallah, alƙawarin da mutum zai riƙa da Allah wanda zai sa ya ceci mutane a lahira ko shi a cece shi, shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai ce wa yabra'u ila Allah min al-hawli wal quwwa, kuma ya zama ya sallama wa Allah babu tsumi babu dabara, wala yarju illa Allah, kuma ya zama baya neman abin da ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah, sai a wajen Allah din. Allah ya ce wa qalu, kafirai sun ce ittakhadha ar-rahman waladan, Allah Ubangiji mai rahama yana da ɗa. To kalmar wa qalu a nan Allah yana magana ne da nau'in kafirai guda uku, Yahudawa da Nasara da kuma maguzawan Larabawa. Duk waɗannan baki ɗayansu sun ce Allah yana da ɗa, tare da sun bambanta wajen ɗan da kowanne ya jingina wa Allah. Yahudawa sun ce Allah yana da ɗa, amma ɗan shine Annabi Uzairu. Nasara sun ce Allah yana da ɗa, amma ɗan shine Annabi Isa. Kafiran Makka sun ce Allah yana da ɗa, suka ce amma mala'iku ne ‘ya'yan na Allah, kuma ‘ya'yan Allah ne mata. Duk Ƙur'ani ya yi magana a kansu duka. To amma a nan an kawo ne a taƙaice, duka sun haɗu sun ce Allah yana da ɗa. To amma ba wai ana nufin ɗan da Yahudawa suka ce Allah yana da shi shine wanda Nasara suka ce ba, ko wanda Nasara suka ce shine wanda mushrikan Larabawa suka faɗa ba, kowa da nasa. To amma dai kalmar duk iri ɗaya ce. To kuma wannan kalma ba ƙaramar kalma ba ce ta fuskar muni, ba wata kalma da zaka gaya wa Allah da ta kai ta muni. Saboda shi Allah a cikin ɗaukakarsa da isarsa da wadatarsa jingina masa ɗa ta waya ne. Idan mutum ne duk isan mutum kacewa ne yana da ɗa, to yabansa kai, domin shi ɗan adam ya zama bai da ɗa ta waya ce, amma shi kuma Allah yana da ɗa ta waya ce, shi kuma ɗan adam yana da ɗa ita ce kamala a wajensa. To da wannan za mu gane ashe kenan ba duk sifar da aka sifanta ɗan adam da ita ake sifanta Allah ba, akwai sifar da Allah ya fi ƙarfinta. Da haka sifa ba kowace ce ake jingina wa Allah ba dan an jingina wa ɗan adam ita. To shi ne Allah zai gaya mana girman laifin da kuma haɗarin cewa Allah yana da ɗa. Kuma sannan malamai suka ce da a ce Allah yana da ɗa, to wannan ɗan shi ma dole ya zama Allah, domin ɗa dole ne ya gaji a ubansa, ɗa dole ne ya zama yana da wani sifa daga cikin sifofin mahaifansa. To shi yasa Allah ya kore wa kansa ɗa, domin shi Allah shi kaɗai ne ba wanda yake kama da shi. Kuma me yake sa a samu ɗa shine ya zama kana da mata. Duk wanda kaji an ce yana da ɗa, kan yi ɗan sai da ya mata. Ko duk wanda kaji an ce tana da ɗa, to kan tai ɗan sai da ya zama tana da miji. To shi kuma Allah subhanahu wataala bai da mata, ballantana ya samu ɗa. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta ya Allah zai zama yana da ɗa alhalin bai da mata? To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad ji'tum shay'an iddan, kun zo da abu mai girman gaske ta fuskar zunubi, ta fuskar haɗari. Takadu samawatu, kirzi rage sammai, ya tafattarna su tsatsage minhu saboda wannan aika aikan magana. Wa tanshaqqul ardu, kuma kirzi rage ƙasa ta tsatsage. Wa taqirul jibalu, kuma kirzi rage duwatsu su narke haddan su baje su zama gari. An da aulin rahmani walada, idan an ce Allah yana da ɗa. Ma'ana haɗarin saboda yadda duwatsu da sauran halittu suke kishin Allah, idan aka ce Allah yana da ɗa su suke kamar za su kamar za su tsage, saboda su Allah ya halicce su bisa ga ɗabi'ar tauhidi. Da haka duk abin da yake na shirka to barazana yake da kasantuwarsu yadda suke, barazana yake da ci gaba da kasantuwarsu. Ubangiji ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani, bai kamata ba ga Ubangiji mai rahama ay yattakhidha waladan, a ce yana da ɗa ko ya riƙi ɗa, domin Allah Maɗaukakin sarki bai da buƙatar ɗa ta kowace fuska. Malamai suka ce ɗa ana riƙarsa ne saboda ɗayan abu guda uku. Abu na farko, dan ubansa ya rinka ganinsa yana jin daɗi. Shine matar Fir'auna ta ce da shi lokacin da aka kawo Annabi Musa, qurratu ainin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Abu na biyu, ana riƙar ɗa ne dan idan ka gajiya ya taimaka maka. To sannan abu na uku, ana riƙar ɗa ne dan idan ka mutu ya gaje ka. To duk waɗannan abubuwan Allah ya fi ƙarfin su, da haka Allah bai da buƙatar ɗa. Shine ma'anar wa ma yanbaghi lirrahmani ay yattakhidha walada, ba zai yiwu ba ma ga Allah a ce yana da ɗa, domin abubuwan da suke sa a riƙi ɗa idan aka ce Allah yana da su to bai zama Allah ba kenan.
Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi, dukkan halittar sama da ƙasa bata kasance ba illa face atir rahmani, za ta zaike wa Allah mai rahama a ranar tashin alkiyama abdan, a matsayin bayi. Laqad ahsahum, Ubangiji ya iyakance su ta fuskar lissafi, wa addahum, ya kidanye su addan, matakar kidanyewa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kuma dukkaninsu za su zo masa ranar tashin alkiyama a matsayin ɗaiɗaiko. To saboda lokaci ya riga ya ja, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu maimaita waɗannan ayoyi, sai kuma mu cike da ƙarshen sura. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.